Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Tabbas akwai ladubba masu yawa sosai da malamai suka ambata game da abin da ya shafi aikin hajji da umra, wadda kowane Alhaji ko hajiya ya kamata ya kiyaye waɗannan ladubba domin ya samu dace da karɓaɓɓen aikin hajji.
Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Duk abin da muke ambatawa na falalan aikin hajji da dukkan alkhairan da aikin hajji yake da shi, to fa Alhaji zai mori waɗannan sakamako na alkhairi ne lokacin da ya yi aikin hajjin da ya dace da shari'a.
Gaskiya ne.
Saboda haka dole kowane Alhaji ya kiyaye duk abin da ya kamata ya kiyaye domin ribatansu.
Tabbas.
Yana daga cikin ladubban aikin haji da ya zama dole kowane Alhaji da hajiya su kiyaye shine yin aikin haji don Allah. Yin aikin haji don Allah.
Gaskiya ne.
Kar a yi aikin haji domin gasa. Kar a yi aikin haji domin a ƙirga maka kayi aikin haji kaza, kayi umra kaza. Ya zama Allah aka nufa da wannan ibada.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man hajja lillahi, man hajja lillahi, duk wanda yayi aikin haji don Allah.
Na'am.
A Qur'ani kuma Allah yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah.
Na'am.
Ku cika aikin hajjinku, ku gabatar da aikin hajjinku da umranku. Allah ya ce don Allah.
Allahu akbar.
Ya zama Allah ka nufa, neman yardan Allah kake yi. Saboda haka yana daga cikin abin da kowane Alhaji ya kamata ya ji ya kuma kiyaye shine yin aikin hajjinsa don Allah, don neman yardan Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Yana daga cikin ladubban aikin haji, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye shi, ya ba shi dama na sauke wannan farali, ya yawaita godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Allahu akbar.
Duk wanda Allah ya kira shi zuwa sauke faralin aikin haji ko umra, malam, ya kamata ya dawwama cikin godiya ma Allah, domin wani gata, wani sutura Allah ya mishi wadda akwai dubban ɗarurruka wadda ba samu wannan daman ba.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Har a yau ɗin nan, idan da za ka duba garuruwa, ƙasashe, anguwanni, family family, har yau inda za a killace wata anguwa, za ka samu adadin waɗanda ba su je aikin hajji ba sun ninninka wadda suka je.
Na'am. Na'am. Ninkin ba ninkin.
Inda da ka samu family a familin, adadin waɗanda ba su je aikin hajji ba sun ninninka wadda suka je aikin hajji.
Gaskiya ne.
Saboda kira ne na Allah.
Allah.
Duk wadda Allah ya kiraye shi, Allah ya mishi gata. Abdullahi dan Abbas yake cewa inda waɗanda suke zama a Makka sun san ƙimar alhazai da suke zuwa domin yin aikin haji, to da alhazai na zuwa za su je su dinga sumbatan ababen hawansu, saboda bakin Allah ne daga cikin bayin Allah.
Allah. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Kira zuwa ga sauƙi wannan farali ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Malam Usman, inda a ce za ka ji ana cewa aikin hajji bana an yi mutum miliyan 3, miliyan 3.5, to ko miliyan 4 aka yi, ba duk duniya ba, ba duk Najeriya ko Nijar ba, ba arewa ba, a ce jihar Kano ne kadai za ta yi aikin haji, kuma mutum miliyan 3 ake so su yi, wadda ya samu sunansa a cikin mahajjanta ya gode ma Allah.
Ƙwarai. Na'am. Na'am. Gaskiya.
Domin waɗanda aka ɗiba daga cikin musulman Kano ba a ɗebi rabi ba.
Gaskiya ne. Balle na duniya.
Balle a ce duk duniya da a yi aikin haji kuma sunan ka ya fita a ciki.
Gaskiya.
Ba fa a Najeriya ba.
La hawla wala quwwata.
Idan jihar Bauchi ne ko Kano ko Kaduna ne, aka ce bana wadda za su yi aikin haji 'yan jihar Kano ne kawai, kuma mutum miliyan 3 ake so, in sunan ka ya shiga kai godiya ma Allah don ka yi sa'a.
Ƙwarai. Wallahi tallahi. Gaskiya ne.
To balle a ce duk duniya ne. To abin da yake daga cikin waɗannan ladubba shine godiya ma Allah.
Masha Allah.
Yana daga cikin waɗannan ladubba tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar mutum ya yi guzarin sabon Allah ya je wajen sauke farali da shi.
Wurin tuba ya je ya sabo.
Tuba ya wajen tuba ya je ya sabo.
Ya je ya sabo. To ina da je tuba?
Kaga kenan bai shirya ma ya dawo gida kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi ba.
Tuban ba.
Saboda haka abin da ya kamata, yawaita tuba, yawaita istighfari, komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ƙarƙashin wannan tuba ya shafi neman afuwa da rangwame tsakaninsa da bayin Allah abokan hulɗa.
Na'am.
Yadda zai gyara alaƙa tsakanin shi da Allah ta hanyar tuba, to haka kuma ya kyautata alaƙa tsakaninsa da bayin Allah kafin tafiyarsa sauke wannan farali mai albarka. Allah ya samu dace.
Masha Allah. Gashi malam. Malam Usman Aliyu, ka ji yadda malam ya dan wato haska mana game da sha'anin su laduba din. Akwai ƙari da gare ka?
To, ƙwarai da gaske akwai ɗan abin da zan ƙara a kai.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ka sani, shi aikin hajjin nan yana da laduba da yawa da malamai suke kawowa.
Na'am.
So tunda ya yi maganan tuba, zan ƙara da cewa daga ciki abin da suke ambata na laduba da ya kamata mutum ya kiyaye shine dukkan maniyyaci da Allah ya bashi dama na zuwa aikin hajji ya yi ƙoƙari bayan ya tuba, inda wani abu da ya sani na jama'a, na hakkoki, na zalunci da sauransu, ya mayar, na yafiya, ya nemi yafiya da sauransu.
Na'am. Na haƙƙi. Allah.
Allahu akbar.
Na abin da ya shafi cin mutunci da dukiya da sauransu, duk dai ya nemi afuwa na mutane da yafiya domin ya samu ya je wannan wuri da zuciya wacce take tsarkakakkiya, ya samu karɓuwan aikinsa.
Gaskiya ne. Allahu. Na'am.
Sannan kuma dukiyar ma ya yi ƙoƙari ya tsarkake ta, ta zamo dukiya ce ta halal.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha ta'ala tayyib la yaqbalu Illa tayyiban.
illa tayyiban.
Allah.
Allah Maɗaukakin sarki tsarkakakke ne, baya karɓan wani aiki sai mai tsarki.
Na'am.
Saboda haka yana daga cikin laduba da malamai suke kawa, maniyanci ya yi ƙoƙari dukiyar da zai je ya yi wannan aiki, wannan ibada, ya yi ƙoƙari ta zamo ta halal.
Na'am.
Sannan kuma har ila yau yana daga cikin laduba ɗin, ya yi ƙoƙari kafin tafiyarsa ya yi wasiya ga iyalansa.
Na'am.
Domin tafiya ce, la'alla ka dawo, la'alla ba ka dawo ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka yi wa iyalansa wasiya na tsoron Allah.
Na'am.
Sannan kuma ya rubuce abubuwan da ya kamata ya rubuta na wasiya na waɗanda wasu hakkoki da suke kansa na bashi da ake binsa ko shi yake bi da sauransu. Duk irin waɗannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata shi maniyyaci kafin ya tafi ya kiyaye. Sannan kuma yana daga cikin laduba ɗin har ila yau, in har Allah ya ƙaddari tafiyan, ya yi amfani da wannan tafiyar wajen neman kusanci zuwa ga Allah.
Na'am.
Tun daga tafiyan ya yawaita ambatan Allah, istighfari, ba tafiya ne na wato shaƙatawa ba da sauransu.
Allahu akbar.
Yanda za ka ga wasu a hanyar tafiyan ma, wanda addu'an matafi ana amsa shi.
Ana amsarta ƙwarai.
To maimakon a yi ta amfani da wannan daman, sai ga ana ta surutu, gulmace-gulmace da sauransu, wanda wannan kaga wani abu ne da zai daɗa nisanta mutum daga Allah.
Gaskiya ne.
To duka ana so mutum ya kiyaye tun daga fitowansa, ya sani wannan tafiya ce ta ibada, tafiya ce ta Allah, ya yi ƙoƙari ya kiyaye irin waɗannan ababe, ya tsare harcensa, ya zamo kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wasiya: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Na'am. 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 Na'am.
Duk wanda ya imani da Allah da ranan ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zai magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru.
Na'am.
To maniyanci ana so ya zamo bakinsa ya kame, in duk abin da zai fito ya zamo alkhairi ne.
Gaskiya ne.
Zagi ba nasa ba, faɗa ba nasa ba, duk wata magana mummuna ba tasa ba, faɗa ba nasa ba ne. Dole kuma ya zamo mai haƙuri. Wannan aiki ne mai girma, ba zai yi ba ba haƙuri. Dole sai an haɗa da haƙuri da jama'an da za ka yi mu'amala da su da sauransu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma babban wani abu daga cikin laduban mai mahimmanci shine shi maniyanci ya yi ƙoƙari ya zamo ya kwaikwayi wannan aikin, ya koyi wannan aikin da zai je,
Na'am. Gaskiya ne.
ya san yadda ake yi, kar ya je haka kawai, domin saboda manufa na abin da yake so ya cimma.
Gaskiya. Tabbas.
Ba yanda za a yi ya samu hajjin mabrur ya je ya yi abun ba tare da ya san shi ba da jahilci.
Gaskiya.
Saboda haka kaga dole ne ya nemi ilimin abun ko kuma ya kasance tare da masana abun, ya shiga wato tawaga ta malamai, wanda ya zaɓi aboki wanda zai tafi da shi ɗin, wanda zai zamo cikin tawagansa da malamai ko ɗaliban ilimi, wanda duk abin da ya rikice masa zai tambaya.
Wanda suka san abin, gaskiya. Sosai. Zai tambaya. Gaskiya.
Saboda ba abu ne da ake da ka ba. Saɓanin yadda da yawa za ka ga wasu daga cikin mahajjata sukan tafi ne kawai lokacin da suka samu dama suka ga za su tafi, amma bai san komai ba a kai. Wannan kuskure ne mai girma. Ya kamata mutane su tsaya saboda alkairori da malam ya zana a ciki da falaloli na wannan aiki.
Mu yi ƙoƙari mu tsaya mu nemi ilimin abun, mu ga mun koya, mun yi shi kuma yadda Manzon Allah ya ce, "Khuzu anni manasikakum." Ku kwaikwayi aikin hajjinku daga gare ni, irin yadda ne haka za ku yi.
Gaskiya.
Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu.
Masha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.